Yanzu yanzu labari da ɗumi-ɗuminsa, masu sauraron mu, ku gyara zama domin ku ji yadda rundunar sojojin Najeriya ta yi gargaɗi mai zafi turƙashi. Kanin labaran kenan kuka saurara, masu sauraron mu, sai ku gyara zama sannan ku biyo mu sannu a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji zazzafan gargaɗin da rundunar sojin Najeriya ta yi akan ɗaga tutocin ƙasar Rasha da masu zanga-zanga suke yi a wasu daga cikin jihohin Najeriya. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To, ga cikakken rahoton. Rundunar sojin Najeriya ta yi gargaɗi. A hannu guda kuma, babban hafsan rundunar tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya ce masu daga tutar Rasha sun aikata laifin cin amanar ƙasa. Da yake magana bayan kammala taron tsaro na gaggawa da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu a fadar Aso Rock da ke Abuja, Janar Musa ya sha alwashin cewa doka za ta kama duk masu yin wannan abu. Baya ga haka, dukkanmu mun ga inda aka dinga ɗaga tutocin ƙasashen waje a cikin 'yancin Najeriya. Kuma hakan ba zai yiwu ba, muna gargaɗi da kakkausar murya. Kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ce, mu shaida muku cewa ba za mu amince da wani ya rinka daga tutar wata ƙasa a cikin Najeriya ba. Laifin cin amanar ƙasa ne. Kar wanda ya amince a yi amfani da shi don cimma wata manufa, in ji Janar Christopher Musa, shugaban rundunar sojin Najeriya. Har ila yau, batun juyin mulki. Najeriya ƙasa ce mai cin gashin kanta, Najeriya ƙasa ce mai bin tafarkin demokuraɗiyya. Dukkanmu hukumomin tsaro suna nan don kare demokuraɗiyya da tabbatar da cewa demokuraɗiyya ta ci gaba da wanzuwa. Ba za mu yarda wani ya ɗauko wani irin mataki ba bisa kowane irin dalili na san sauya gwamnati. Demokuraɗiyya ce matsayarmu kuma ita za mu ci gaba da karewa. Ga waɗanda suke ɗaga tutoci kuma, idan za ku ga da yawa daga cikinsu yara ne ake turawa yin hakan. Muna bibiyar waɗanda ke ɗaukar nauyinsu. Waɗancan suna tura su ne kamar ƙudaje. Mun gano waɗannan wuraren kuma za mu ɗauki mataki mai tsanani akan hakan. To masu sauraron mu, wannan shine gargaɗin da shugaban na sojin Najeriya Janar Christopher Musa ya yi akan masu zanga-zanga a wasu daga cikin jihohin Najeriya da suke ci gaba da daga tutocin ƙasar Rasha, yayin da suke nuna cewa suna buƙatar shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin da ya kawo musu ɗauki. Lalle tabbas daga wannan tutoci da ake yi na ƙasar Rasha ba zai wato haifarwa da Najeriya ɗa mai ido ba. Da haka muna kira ga dukkanin waɗanda suka san suna irin wannan aiki na daga tutocin ƙasar Rasha da su daina. Najeriya dai ita ce ƙasar mu, duk lalacewa ta mu tsaya mu iya bakin ƙoƙarin mu tare da tsayawa wajen yin addu'o'i na alkhairi domin Allah madaukin sarki ya kawo mana wato gyara daga shugabanni da kuma ɗaiɗaikun mu. Fatan mu da burin mu shine Allah madaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen wahalhalun da al'ummar Najeriya suke ci gaba da fuskanta na tsadar rayuwa, tsadar man fetur da tsadar komai ma a Najeriya. Muna kuma ƙara kira ga shugaban ƙasa, wanda shine alhakin hakan ya rataya a wuyansa, da kuma gwamnonin jihohi da su tashi tsaye wajen ganin cewa sun taimaki al'ummatai na ƙasar nan wajen nemo musu hanyoyi da za su samu sassauci da sauƙi a cikin yadda suke gudanar da rayuwarsu a ƙasar. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka. Haka zalika muna dakon jiran ra'ayoyinku a ɓangaren comments akan irin labaran da muke wallafa muku a wannan tasha mai albarka. Bisalam, ku huta lafiya.